Hukumar tsaro ta yi nasarar kama wani dattijo wanda ke hada-hadar kasuwanci da manyan ɓarayin daji wanda aka daɗe ana nema. Kamar yadda za ku ji ya bayyana da bakinsa. Kana wani babban soja ya yi ikirarin kamo Turji a duk inda yake, inda ya bayyana musu cewa idan suna ɓacewa ko kuma suna takama da asiri, shi ma yana ɓacewa kuma yana takama da asiri. Kamar yadda za ku ji cikakkun bidiyon da za mu saka muku, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Kai tsaye ku shiga zuwa ga bidiyon.
Da ke Runka, ƙaramar hukumar Safana. Na yi alƙawarin zan gaya ma hukuma gaskiya abin da nake aikatawa.
Mene ne sunan haka ce?
Lawal Jikan Dada.
Ban ji ba.
Ni Lawal Jikan Dada.
To, ci gaba da jawabi.
Na yi alƙawarin zan gaya ma hukuma gaskiya abin da nake aikatawa tun daga farko har ƙarshe.
Shin kana tare da ɓarayi, Lawal, ko ba ka tare da su?
Ina tare da su.
Kana da alaƙa da ɓarayi ko ba ka tare da alaƙa?
Ina da alaƙa da su ta sayar.
To, gaya mun alaƙar ka da ɓarayi. Kuma ka lissafo mani ɓarayin da kake da alaƙa da su ɗaya bayan a'a.
Alaƙa ta da su Alaƙa ta da su
Gaya mana alaƙar ka na ce da kake da ɓarayi, sannan kuma ka lissafo man su ɗaya bayan ɗaya.
Shine ina alaƙa da waɗannan ɓarayi ta sayan dabbobi wurinsu.
Dukansu ka yarda ɓarayi ne?
Eh, ɓarayi ne.
Kuma duk abin da za su kawo na sata ne suka kawo.
Ɓarayi ne na sata.
Ka yarda duk abin da za su kawo ma na sata ne?
Na yarda.
Ka yarda?
Na yarda.
To, ka fara lissafo man su cikin su huɗun nan, ka lissafo man su sunayensu ɗaya bayan ɗaya.
Akwai Sirajo.
Sirajo.
Eh.
Sirajo ɓarawo ne?
Eh, Sirajo ɓarawo ne, ya saida man san shi 220,000. Bayan kwana 2 na bashi kuɗin shi.
A ina kuka haɗu ka anshi san?
Bakin gari.
To, shi san a ina kuka haɗu ka anshe shi?
Shi ma can bakin gari ya saida man shi.
To kuma ina kuka haɗu ka ƙara kai mai kuɗin shi?
Bakin gari.
Bakin gari? To, na ji na ɗaya, sai na biyu.
Sai Biliya.
Biliya babba.
Biliya babba.
Shugaban uban daba wace daba ce ma?
Daba Biliya, daba Biliya ake cewa.
Daba Biliya ko?
Eh.
Ɓarawo ne?
Ɓarawo ne.
Wannan Biliyan wanda na ina ne? Ina ne asalin garinsu?
Ai asalin Rumawa.
Wace Rumawa?
Ta wajen Safana.
Wannan Rumawa ta wajen Safana? Shi wannan Biliyan da muka sani muka ji ana hiɗi?
Eh.
Shi ne? To, shi kuma fa sau nawa ka sayi dabba wajen shi?
Na sayi dabba wurin shi sau biyu.
Sau biyu?
Eh.
Duk can kake zuwa daba shi kana sau?
Na je daba shi ya saida man sanuwa.
Eh.
Na yi yankan jajibiri da ita.
To.
Ya saida man ita naira 110,000.
Ɗari da goma.
20,000.
To, 120.
Eh.
To, sai kuma na biyu.
Sai wani ɗan maraƙi ya saida man shi naira 50,000.
50,000.
Amma shi ba yanka ne ba.
Kai kasuwa ka kai?
Kasuwa na kai.
Ka saida shi nawa?
Na saida shi naira 65,000.
Ka saida shi. To, sai na uku fa?
Sai na uku Manu.
To, Manu me ya saida maka?
Awaki.
Awaki ya saida ma?
Eh.
To, sai na huɗu.
Na huɗu Kacalla.
Kacalla.
Ya saida man
Wane Kacallan wai?
Kacalla a wanga.
Kacalla wanda na sani?
Eh.
Kacalla ɓarawo?
Kacalla ɓarawo ya saida.
Uban daba fa?
Eh.
To, ya saida maka
Ya saida man saniya naira 125,000.
125,000. Saida su kai koko a'a yanka ta kai?
Saida ta ne.
Saida ta kai, ka saida ta nawa?
Na saida ta naira 132,000.
To, ta wace hanya kake kai masa kuɗaɗe?
A shi wannan dai shi Biliya na ba yaro ya turo na ba shi kuɗin shi.
To.
Shi kuma Kacalla ya zo kasuwa ran nan.
Eh, to a jawa tambayar da zan maka yanzu, yanzu kai a Lawal Jikan Dada, ba ka jin tsoro ko fargaba ta zuwa dabobin waɗannan 'yan ta'adda, duk da ka san ba abin da suka iya sai rashin imani da rashin tausayi?
Na ɗauki kuɗin shi na Ina jin tsoro.
To, amma me yasa kake zuwa? Saboda
Abin da yasa nake zuwa, ni ina da yaƙinin cewa in Allah yarda, in Allah yarda ba za su tare ni ba.
Za su tarbe ka ba?
In Allah
To, ba ka tunanin wasu su haɗu da kai su ba su ba?
Ko Ko wasu ina da yaƙinin In Allah
A to, lalle wannan alaƙa taka da mutane da ɓarayin nan ta kai alaƙa har ta kai kake da yaƙini kan ɓarawo ba zai iya cutar da kai ba.
In Allah da ban gama da su.
Amma saurara, saurara, saurara ka ji Malam Lawai.
Ina da asiri tambayar da na yi in Allah
Ah, Malam Lawai ko Jikan Dada.
Eh.
Gaskiya kana da alaƙa ka mai ƙarfi tsakaninka da mutanen nan. Dalilin da yasa na ce maka haka, yanzu aƙalla kana iya kamar mutum nawa kake da lambar da ka haddace cikinsu?
Ina da lambar Biliya.
Biliya babba, shi ɓarawo?
Eh.
To, karanto min ita mu ji.
091.
Ka ɗago kanka.
091.
64 44 00 86.
Ƙara maimaita ta in ji.
091 64 44 00 86.
To sai kuma?
Shi kaɗai ne.
Ai ba da shi kaɗai kuke waya ba. Ka san kai alƙawarin ba tare da an azabtar da kai ko an cutar da kai za ka faɗi gaskiyar abin da kake aikata.
Ni na alƙawarin zan gaya maka. Tsakanina da Allah da shi kaɗai nake wa.
To da shi kaɗai kake waya?
Tsakanin da Allah da shi kaɗai nake wa. Shi na riƙe shi.
To shi kenan. To yanzu kai amma Lawai, ka yi nadama kan wannan kamu da aka yi maka ko ko a'a baka yi nadama ba?
Na yi Na yi nadama ƙwarai da gaske, kuma in Allah da ita ce ta ƙarshe.
Wannan Ka yi alkawari ba za ka sake kusanta waɗannan 'yan ta'adda
In Allah da ita ce ta ƙarshe. Na yi alƙawari idan na kusance shi, idan na kusanci wani ɓarawo daga ciki, kowane ɓarawo na kusanta, na yi alƙawari in an kama ni a halakar da ni.
Ba shi ba. Yawwa, abokan hulɗarka. Ba zai halakar da kai ba, a halakar.
A ai rayuwa.
Saurara ka ji, Malam Lawai.
A yi man hukunci.
Saurara ka ji, Malam Lawai. Muna godiya da wannan haɗin kai da goyon baya da ka ba wannan hukuma ta mai albarka, wato Community Watch Corps. Muna fata ta dibi wannan haɗin kai da goyon baya da ka bata, ta yi maka hukunci daidai abin da kake aikatawa. Mun gode sosai sosai.
To jama'a, salamu alaikum. ‘Yan ta'adda, ku sani za ku mutu. Ku sani za ku mutu. Ku san rayuwar duniya ba mai dawwama a duniya. Kun je kun kama mutumin kirki, Sarkin Gobir, kun bi kun kashe shi a banza. To na rantse da Allah, in muka ce za mu je, ba wai ba za mu iya zuwa ba fa, mu je mu same ku ba. Wallahi tallahi gwamnati ne bata ba mu dama ba. Amma na rantse da Allah, in gwamnati za ta ba mu dama, na rantse da Allah, wallahi tallahi a minti 3, wallahi tallahi, wallahi sai dai labarin ku. Wallahi sai dai labarin ku. Mun ji kun kashe shi. Ku dinga cin gaba da ɗaukan mutane kuna zuwa kuna kashe su kam, tunda shine aikin ku. Insha Allahu mu kuma wallahi sai mun yi magani. Na rantse da Allah, ku dube mu mai kyau. Na rantse da Allah, kun saya haka kawai ku kama mutumin kirki ku kashe, ku kama mutumin kirki ku ce sai an ba ku kuɗi. Tunda dai a haka ne, tunda dai a haka ne, tunda dai a haka ne, bari za mu gwada zubawa da ku. Don gusun uwar mutum, mutum ya kalli idona mai kyau. Yawwa, inda kuke gadaran wai kuna da maganin bindiga ko kuna da wani magani haka, ba sai ku kaɗai kuke da shi ba, kowa da kowa yana da shi. Inda kuke ɓatan haka kowa yake ɓacewa. Tunda kun bi kun kashe wannan bawan Allah, insha Allah asirin ku kuma ya kama tonuwa ne daga ran da kuka kashe shi a Najeriya har zuwa ita kullum asirin ku ya dinga tonuwa ne. Yan durun uwa shegunaye, mutanen banza, wawaye. Salamu alaikum.
Muna fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya mana jagoranci ta inda muke zato da ta inda ba ma zato. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.